Mutane na tambaya, me amfanin ƙuri'arsu? Me amfanin ƙuri'arsu? To yau mun tara ku ne a nan don ku san menene amfanin ƙuri'a. Duk wanda ya san wannan katin, sunan shi PVC ko kuma katin zaɓe na INEC. Na tabbata kowa yana da shi a nan. To wannan katin yana da mahimmanci. Abin da ya sa na ce yana da mahimmanci, domin zai iya kawo muku ci gaba ko kuma ya mai da ku baya. Zai iya kawo muku ci gaba ko ya mai da ku baya. Ta yaya zai kawo muku ci gaba? Dole ne sai kun zaɓi wanda kuka tabbatar ya cancanta. Dole ne sai kun zaɓi jam'iyyar da ta cancanta. Shi yasa na fito da nawa don ku gan shi. Ina fata kowa yana da nashi. Ta ya wannan katin zai ba ku ci gaba? Wannan katin da kuke ganin shi zai iya kare muku mutuncinku, zai kare mutuncin talaka, zai kare mutuncin addininku, zai kawo muku ayyuka na tituna, ruwan sha, asibiti, ya samo wa 'ya'yanku aikin yi. Amma sai kun yi amfani da katin a inda ya kamata. Dole ne. In ba ku yi amfani da shi a inda ya kamata ba, to zai mai da mu baya. Yau mun shigo mazaɓar Hotoron Arewa, wanda gida ne a gurina, kuma tun da nake zaɓe ban taɓa faɗuwa a kowane akwati a Hotoron Arewa ba. Muna gode wa Allah, muna gode muku domin ku ne ba abin da zan iya ce muku illa Allah saka muku da alheri. A Hotoron Arewa mun kawo ayyuka da yawa. Na farko za mu fara da ayyukan ba da ruwan sha. Mun yi rijiyoyin burtsatse Arewa da yawa, suna nan, duk inda kuka shiga za ku gan su. Mun yi ajujuwa wanda ake amfani da su na boko da na islamiyya. Mun yi asibiti na zamani. Yanzu ba za a juya in kalli iyayenmu mata, domin da ku nake magana yanzu. Mun yi muku asibiti na zamani a nan Damina, asibiti na zamani wanda ko da wutan NEPA ko ba wutan NEPA, 24 hours akwai wuta a asibitin nan. An sa muku AC a kowane ɗaki. Mun gina ma wurin da likita za su riƙa kwana. Mun kawo gadaje, mun kawo dukkan wani equipment na zamani da kuma sabon wurin haihuwa, wanda duk wanda ta haihu a wannan asibitin, da yardar Allah tana da 5,000 da za ta tafi da shi. Mun ɗebi ‘ya'yanku da ƙannanku, an samo musu aikin yi, permanent and pensionable, a ministries na tarayya. Mun samo musu ayyuka a guraren da da sai dai a ce ɗan gwamna ko ɗan minista, to yau ɗan talaka ne yake aiki a wajen. Kuma ɗan talaka ne yake goga jiki Mun ɗau alƙawari, kuna da haƙƙi a kanmu. Muna roƙon Allah a kullum mu san da wannan haƙƙin. Amma ina so ku san wani abu: Nasarawa ta ɗau saiti, Nasarawa ta ɗau saiti, ba za mu yarda a mai da mu ba. Ya kamata mutane, wannan titi da za a ƙaddamar a yau, da yardar Allah na ɗauka muku alƙawari, wannan titi in aka fara shi a yau, wallahi ba za a tsaya ba sai an gina shi. Ku san cewa ayyukan da muke ɗaukowa dukkaninsu, in kuka lura, ayyuka ne waɗanda tijjariya ne. Daga gina asibiti, sadaka tijjariya ne. Ba da ruwan sha, sadaka tijjariya ne. Yin titi, sadaka tijjariya ne. Gina ajujuwa na makarantun Islamiyya da na boko, sadaka tijjariya ne. Akan harkar da wani ɓadda da hawo da wani lambar na transformer, ina so ku san cewa gobe da yardar Allah na yi magana da wakilanku, ga Jarwai, ga Ado Bayi, na sa su je su duba transformer nan, a yi duk abin da ya kamata a sa muku transformer sannan ya.